Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Mun kai takaddunmu na neman takara, har yanzu ba a kira mu aka ce mana komai ba. Kar ku sake ku yi mana kumbiya kumbiya.
Kaza Abba muna so ta ƙyanƙyaso mana ‘'ya'ya 44 da jikoki 484.
Akwai abu da ake cewa a wanki gara. To su waɗanda suke tashi wankan gara suke zuwa su yi.
List yana nan ya gama kammala, mutanen da sanata ya tsara zai karɓa.
Waɗannan da ma sauran batutuwa na siyasa za su zo muku ta cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Gazali Yakubu ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, kuma za mu shiga cikin shirin gadan-gadan kamar yadda aka saba, tun da yau dai Laraba ta bawace ranar samu. Yayin wani jawabi da ya gabatar a taron Majalisar Ɗinkin Duniya, mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya nemi da a yafe wa Najeriya da ma sauran ƙasashen Afirka masu tasowa basuka da ke binsu. Cikin jawaban dai, Sanata Kashim Shettima ya ce tsarin cigaban tattalin arziki na duniya ba zai taɓa samuwa ba har sai an yafe wa ƙasashe masu tasowa basuka da ke kansu. Batun basukan Najeriya da yanzu haka ya tasamma kaso 70 cikin kuɗaɗen shiga na ƙasar da take samu, wanda za a iya cewa kaso 30 cikin 100 ne ƙasar ke amfani da su wajen gudanar da ayyuka na yau da kullum. Dama dai ba yau ne faru ba kan yadda masana ke korafi game da yawan ciyo basuka da ƙasar nan ke yi lokaci bayan lokaci, wanda wasu lokutan ma sakamakon mashin bai fiye fitowa a fili ba. Wannan dai ta sake jefa shakku ga zukatan mabiya jam'iyyar PDP da ke ganin gazawar gwamnatin da ke ƙara fitowa, har ma Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo ke ajiye ayat tambaya game da zaɓen jihar Edo. Zaben da aka ayyana jam'iyyar APC da nasara a ƙarshen makon da ya gabata.
Yanzu Alhaji, a faɗin Najeriya akwai inda za a yi zaɓe a gaya mana wai jam'iyyar APC ta ci zaɓe, musamman jihar Edo nan da kuka je kuka kama karya. Duk duniya ta gani Alhaji, ana zargin kun fitar da sama da 20,000 20,000 kun sai kuri'a. Kai hasali ma har da biredi fa kuka ba mutane, saboda gwamnatin ku tsawon shekara 8 zuwa 9 ku gana mutane uba da tashin hankali. Ba ku iya ba su lafiya, ilimi, wutar lantarki, hanyoyi, tattalin arzikin ƙasa da kuka ragargaza masa, hatta uwa ba tsaro da babu a wannan gwamnatin. Wai har ka ji mutum yana cewa wai sun ci jiha Edo. Alhaji, wannan zaɓen na jam'iyyar PDP da shugabanninmu da muka yi tar da Allah wadai akan wannan zaɓen, kuma na tabbatar maka kotu za mu je kuma za mu samu adalci a harkar nan ta kotu. Yadda kuka barnatar da dukiyoyin al'umma a jihar Edo, kuka ebi jami'an tsaro, ba ku iya kai su Zamfara da Sokoto da Maiduguri ba, amma kuka jibge a Edo. Aka sako wannan gwamnatin nan ta makafi da ba sa ji ba sa gani. Irin kama karye da kuke a jihar Kano yau, in ka zo ƙofar da wano tun daga zuwa kwanan Yarodi, titin nan ya lalace, ya ragargaje, a kun karce, muna zargin kun kwashe ƙasa an sayar da ita.
Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo kenan, jigo a jam'iyyar PDP Kano. Kanan da yanzu haka kallo ke shirin komawa sama dangane da batun sauya akalin siyasar jihar da ke da alaka ta kai tsaye a zaizayar magoya bayan jam'iyyu. Jami'ar PDP dai yanzu haka abin da ke fito a zahiri shine yadda take samun zaizayar magoya baya wanda ke so ya sheka zuwa tsakar gidan jam'iyyar APC tare da samun waraka daga mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin. Wasu rahotanni na baya-bayan nan da ke fitowa na bayyana cewa tuni shiri yayi nisa wajen fidda ofishi tare da gabatar da gagarumin taro domin da yawan mabiya jam'iyyar NPP da ke jiran a musu wankan tsarki zuwa jam'iyyar APC. Abin ya zarce tunani. Wanda ta sanya hadimin sanatan Honorable Adamu Abdullahi Karkasara ke cewa alkiyamar jam'iyyar NPP mai kayan daɗi ce ke shirin tsayawa a wani lokaci da 'yan jam'iyyar suka shiga rudani na rashin makoma.
Ina son na yi amfani da wannan dama a matsayina na legislative aid na mai girma sanata in ba wa wasu jigajigai da suke Kwankwasiya haƙuri dangane da tattaunawa da muke ta yi. Abubuwa ne suka ɗan cunkushe, suka taru, suka yi yawa, domin akwai maganganu da muke da su a ƙasa wanda mai girma sanata yana ta ɗan shirye-shiryen yadda za a yi arrangement, yadda za a karɓi wayannan jigajigan na Kwankwasiya. Kuma kamar yadda aka sani, shi Sanata Barau Jibrin kofarsa a buɗe take, lamarinsa yana da sauƙi, baya tozarta mutane, baya wulaƙanta mutane. Kuma duk wanda ya biyo tafiyar sanata, in dai ka biyo shi daga lokacin da ka biyo shi zuwa yanzu, duk wanda ka kalla za ga yanayinsa yana da kyau, yana da kyan gani, saɓanin yanda wayannan mutanen suke kokawa a cikin tsarin Kwankwasiya. Don haka muna tabbatar muku da cewa list yana nan ya gama kammala. Mutanen da sanata ya tsara zai karɓa a list ɗin da aka yi na batch ɗin nan da ake shirin Yi gagarumin taro, list ɗin hai sanata ya yi alfarma ya ɗora adadin mutanen kafin next batch. To don haka muna kira ga wayannan mutane na Kwankwasiya su kwantar da hankalinsa, jirgin sanata kamar sun shigo ne. Kuma duk wanda yake da wani abu da yake so ya tuntuɓa, ya yi ƙoƙari ya tuntuɓi jam'iyyar APC ta mazaɓa, ko ya tuntuɓe mu mu da muke tare da sanata, ko ya tuntuɓi shi Tuma da ake kunci, ko ya tuntuɓi irin su Tumfafi ko chief of staff, ko kuma wani jijjige da yake gurin sanata, saboda kar a zo jirgin nan ya zo ya cika mutum kuma ya zama bai tuntuɓa inda ya kamata ba. Da haka muna haƙurƙurtar da mutane su yi haƙuri. Wa'annan mutane na Kwankwasiya, wa'annan da ake tsinta ana ɗauka wani abu ne ake yin sa kawai ɗan temporary, amma wannan yana nan gagarumin taro da sanata zai shirya domin karɓar jigajigan mutanen nan da nake bawa haƙuri su yi haƙuri, lokaci kaɗan ya rage wanda za a zo a yi gagarumin taro wajen tahowarsu jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin shugabancin jam'iyya na ƙasa, ƙarƙashin kulawar distinguished Senator Barau I Jibrin, mataimakin shugaban majalisar dattawan Najeriya.
Honorable Adamu Abdullahi Karkasara kenan, jigo a siyasar gidan Sanata Barau I Jibrin. To a gefe guda ita kanta jam'iyyar NPP na kallon wannan wanka da Sanata Barau ke yi wa 'ya'yanta a matsayin abin da zai taɓa ta, wanda ba cikas ba ma zai iya kawo mata tasgaro a kalaman nan na madugun jam'iyyar da yake cewa za a yi mutuwar kasko a shekara 2027. To amma a kallo irin na mai baiwa gwamnan Kano shawara akan harkokin siyasa, Honorable Sunusi Siraja Kwankwaso, godiya ma ya kamata su yi waɗanda ake yi wa wancan wanka, da dai rana ta haska kuma sun gane halin kowa.
Akwai abu da ake cewa a wanki gara. To su waɗanda suke tashi wankan gara suke zuwa su yi, su je su dawo. Ina gode musu ma da irin abin da suke. Za su je a karɓe su yau, a ba su kuɗi, a ƙona jar hula, kashe gari su dawo Madugu ya karɓe su ko mai girma gwamna ya karɓe su. A gara a Abuja yake.
Amma kuma ƙona jar hular baya bata muku?
Yo dan me an je an kai kaje da jar hula, an sa maka wata ira, wata baka ce irin ta kanka, wata kuma mai ruwan kashi ce, an je an sa musu ita, sun dawo sun ce to sun wanko gara, an ba su miliyan 5, an musu alkawarin mota, an musu alkawarin takin zamani, amma su dama zuwa su kai su ci abinci. Ko jiya mai girma gwamna ya karɓi mutum sama da 500 waɗanda suke daga wata jam'iyyar, kuma abin da suke faɗa shine aikinsa na alheri suka yi sha'awa, shine isa suka dawo wannan jam'iyyar. Ba su taɓa haɗa hanya da shi ba, sun fita daga jam'iyyunsu guda biyu sun dawo jam'iyyar NNPP don su ba da gudunmawa a haɗa a gina jihar Kano.
Honorable Sunusi Siraja Kwankwaso kenan, mashawarci kan harkokin siyasa ga gwamnan Kano. Kuma wannan na zuwa ne gabar da aka jiyo Dr. Aminu Abdulrahman Anas Warawa na jaddada batun nan na sanya bukatun yankin Arewa, musamman daga Sanata Barau Jibrin, gaba a wani lokaci da Arewan ke neman fita.
Na samu 'yan kiraye-kiraye ga mutane suna nuna kamar cewa maganganun da na yi akan shi Barau ya yi ɗan zafi. Bai zafi ya yi ba, ina kiransa ne domin ya ƙoƙari ya karkato ga hankalinsa akan abin da nake gani shi ya fi dacewa, musamman taimakawa Arewa gaba ɗaya. Abin da nake bayani akan lokacin shine abin da ya kama tun daga Madagali a ƙasar Adamawa zuwa Maiha da Fufore har Goronyo da Illela a ƙasar Sokoto, duk a ƙarƙashinsa suke. Mazaɓunsa ne. Na sani ɗan takara ne ya tsaya na sanata, amma mukamin da Allah ya bashi na mataimakin shugaban majalisar dattijai, to yana wakiltar Arewa ne gaba ɗaya. Kuma a matsayinmu na Kanawa ba mu taɓa samun wannan mukamin ba na mataimakin shugaban majalisar dattijai sai a wannan zamanin a lokacinsa. Kuma a tarihin ƙasar nan, wato Najeriya, daga dai Murtala sai Abacha, dan ce su ne kawai suke gabansa, domin ko Salisu Buhari da marigayi Gali na Abba, Allah ya gafarta masa, wanda suka yi speakers, wato kakakin majalisar tarayya, ba su kai matsayin mataimakin majalisar dattijai ba. To saboda haka nake kira gare shi cewa abin da ya kama tun daga Kaba na Kogi State har zuwa Jibiya, Katsina, da kuma abin da ya kama misalin da na bayar daga Adamawa har zuwa Sokoto, duk mazaɓinsa ne. Ya tsara, ya fitar da tsarin da zai yi, in ma wakilai zai yi a matsayinsa na mataimakin shugaban majalisa, ya yi mataimakai wanda za su ba shi bayani akan abubuwan da suke faruwa jihohin nan 19 na arewacin Najeriya, abin da ya kama tun daga Oturko, jihar Benue, har ya kai Daura, abin da ya kama cikin ƙasar Plateau, Katsina da sauransu, duk ya zama yana da wakilai a jihohin nan wanda za su dinga bashi bayani na me yake faruwa ne. Kuma ya ƙoƙari ya fita ya ziyara, ya ziyarci jihohin nan, zai ƙara mai kwarjini da farin jini da kuma sanin cewa lallai shi ɗin nan sai ya san riƙon da Allah ya bashi, kuma yadda ya ɗauki muhimmancin wannan riƙon da Allah ya bashi na mataimakin shugaban majalisar dattijai. Ni ɗin nan na aiki a gwamnatin tarayya, mu muka san irin mu yadda ake murza zare gwamnatin tarayya federal. Shekara ta 30 tun daga 1990 na shiga federal service, ban fita ba sai a 2020.
Dr. Aminu Abdulrahman Anas Warawa guda cikin masu hangen nesa a yankin arewacin Najeriya. Yanzu ku za mu da batun zaɓukan ƙananan hukumomi da matashi Bashir Shata Kabo ke neman bahasin makomar 'yan jam'iyyar APC da ke sha'awar tsayawa takarar shugabancin ƙananan hukumomi waɗanda suka biya kuɗaɗe domin sayar takardar tsayawa takarar.
Nake kira ga jam'iyyar nan tamu ta APC tun daga matakin ƙasa da ya kamata ku faɗa wa 'yan jam'iyya halin da suke ciki, musamman mu da muke takara a ƙananan hukumominmu, saboda mun kai takardunmu na neman takara har yanzu ba a kira mu aka ce mana komai ba. Kar ku sake ku yi mana kumbiya kumbiya ya zama na cewar mun ji an tsaye da wasu wanda ba su ba ne suka cancanta takara ta uku a ƙaramar hukumar Kabo. Duk mutumin da ya sa sunana ba a ciyaman ba ko a bayis ciyama a ƙaramar hukumar Kabo, sai na kai jam'iyya ƙara, kuma ba zan yadda da wannan tsari ba. Kuma ƙalubale yanzu kaf jihar Kano ba wanda suke da ƙalubale irin mu a ƙaramar hukumar Kabo, domin wannan jam'iyya ta Kwankwasiya ta ɗauko Lawan na Jume ta tsayar, kuma duk wanda ka sani ya kwana tashi a ƙaramar hukumar Kabo sun san waye Lawan na Jume, sun san abubuwan da yake wa matasa, sun san yadda duk wani gida da ka sani a ƙaramar hukumar Kabo da matashi tunda aka tsaye da shi ba wanda ya ce Allah wadai. Saboda haka mu dole a zaman a tsaye da ni idan na fi cancanta, ko kuma a jam'iyyar APC a kawo wanda ya fi ni cancanta ko wanda ya fi Lawan na Jume cancanta. Amma in ba haka ba, to jam'iyyar nan fa kun ɗauke ta kun kai ta bakin kogi, kun samu wuka da zarto da takobi da adda da gariyo za ku gegera mata. Mun kila ku je ku karɓi kayan aikin wani a tsayar da ci takara, ba za mu yadda da wannan tsari ba.
Kuke kwayewa kanku da kanku baya?
Ai jam'iyyar tamu ce wannan tsarin. Ni kaga tunda na shigo siyasa ba na shigo bane saboda biyayya ga wasu ko kuma magana wannan. Kowa ya san tsari na, tsari ne na jam'iyya, tsari ne na yan gurguzu. Ba zai yiwu muna ganin abin da zai hallaka jam'iyyar nan tamu a karamar hukumar Kabo a zo a ji kunya ba a ce kuma mun bar shi haka. Saboda haka dole ne jam'iyya ta jiha da ta ƙasa ta shigo a tabbatar an bani takara. Ni ban ce ni kaɗai ba, in an samu wanda ya fi ni cancanta a bashi, amma in ba haka ba to mun ba wa Lawan automatic ticket a ƙaramar hukumar Kabo da zai ci zaɓensa cikin kwanciyar hankali. Domin har yanzu fa ni ba a kira ne aka ce mun za a yi sulhu ba, ko kuma a kira na ce za a yi primary election. An yi mana dungu, an yi mana shiru, duk da an ce wata lokacin gama din za a mai da wasu ciyaman, amma mu ciyaman din mu ya tenuwa biyu ya gama. Saboda haka muna jira nan da sati ɗaya, idan ba a kira mu akan wannan tsarin aka kira mu aka jami'a ake ciki ba, to za fa a fara zuwa da tijara da bankaɗe bankaɗe cikin wannan tsarin.
Matashi Bashir Shata Kabo kenan da ke neman sahalewar jam'iyyar APC a tsaya takara domin zama shugaban karamar hukumar Kabo. APC da shi ko dattijo Sani Garka Dan Bata ke ganin ya kamata a ce jam'iyyar ta NPP ta haƙura da shiga wancan zaɓe bisa dalilai da ya zayyana.
Dole in yaba wa Farfesa Sani Lawan Malumfashi, shugaban zaɓe na jihar Kano gaba ɗaya. Mai girma gwamna, ka naɗi inda ya dace, domin mutuƙar ƙurewar boko farfesa. To saboda haka ka yi naɗi inda ya dace. Ina roƙon mai girma farfesa, yanda aka zaɓo ka mai amana, to kai ma na ƙananan hukumomi da na mazaɓu, ka zaɓi masu amana. Yanda Ganduje ya yi zaɓe kazahi ta ƙyanƙyahe ‘ya'ya 44, mazaɓu kansiloli 484. To kaza Abba muna so ta ƙyanƙyaso mana ‘ya'ya na lokal gamma 44 da jikoki na mazaɓu 484, a ciki babar gurbi. Wannan abin da ya kamata kai mana kenan, domin abin da kai shi za a yi ma.
Amma baba, na ga al'umma su suke yin zaɓen nan.
Yo ai mu ma lokacin Ganduje ai mun yi har sau biyu, mun bawa jam'iyyar adawa kansila, kuma shi Abba sai ya bari. To ina roƙon Farfesa Sani Lawan Malumfashi da kai da kuma hinanka, to gaba ɗayanku ku riƙe amanan mai girma gwamna. Ku zaɓo masu aikin zaɓe na ƙananan hukumomi 44 da na mazaɓu 484 masu amana irinku, yanda kazar Abba za ta ƙyanƙyahe ‘ya'ya 44, ta ƙyanƙyahe jikoki 484 da yadda Allah.
Ba ga dattijo Sani Garka ɗan Bata ba da irin wani ra'ayi, shi ma matashi Gaddafi Salisu Bunkure shigowa yana faɗin kifi na ganin ka mai jar koma dangane da batun zaɓukan ƙananan hukumomin da ke gabatowa.
Muna gaya muku al'ummar jihar Kano, ku kula ku sa ido sosai a zaɓen ciyamomi wanda zai zo nan gaba. Duk da dai mun san mai girma gwamna kwannan nasa guda 44 sai ya kinkishe su ko mara gurbi babu. To akwai makiya Kano suna nan suna shiri, suna kitimurmura, suna shiri wai za su shigo su zo wai Lalle sai sun ci zaɓen ƙananan hukumomi. To muna ƙara gaya muku, 44 local government ta mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ce, Balaraban gwamna, sallama alheri a gidan kowa. Sannan kuma jihar Kano ta mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ce. Don haka muna gaya muku, munafukan Kano, mikiya Kano, mikiya al'ummar jihar Kano, mun fi ƙarfin ku wallahi. Duk wanda ma zai zo ice wata jam'iyya za ta zo ta ce za ta kara da mu, to ta zo, ba tsoron ta muke ji ba. Allah ya kawo ta, ba tsoron ta muke ji ba. Kuma Allah ya nuna mana zaɓen, za mu kafa mu tsare, sannan za mu tafi Tudun Wada da Doguwa mu tabbatar su Sa'adatu an kawo musu kujerar nan insha Allahu. Sannan muna miƙa godiyar mu ga Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bisa tsayan mana da 'yan takarkaro da ya yi. Shi ya fi mu sanin wanda ya cancanta. Kowace karamar hukuma ya fitar mata da abin da ya dace da ita. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Sannan kuma muna miƙa godiya ta musamman gurin Honorable Umar Haruna Doguwa, kwamishinan ilimi na jihar Kano. Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa. Musamman mu karamar hukumar mu ta Bunkure, mun ga gyaran makarantu, mun ga ayyukan makarantu, gashi nan ana ta yi mana. Yanzu akwai wani block ma da aka zo aka zuba ake yin sa. Muna godiya sosai, Allah saka da alheri. Sannan Umar Haruna Doguwa, ka dage mana, ka kokarta sosai, ka sa ido a zaɓen Tudun Wada da Doguwa.
Ga alama dai kalaman na Gaddafi Salisu Bunkure ya samu goyon baya daga mai taimaka gwamnan Kano kan harkokin yaɗa labarai, Honorable Ban Alhaji Sagagi, wanda ya shigo da faɗin sun shirya tsaf domin taka ledar siyasa a bakin akwatu.
To muna gode wa Allah, shirye-shiryen zaɓen ƙananan hukumomi yayi nisa, kuma alhamdulillahi za mu yi zaɓe na ƙananan hukumomi a jihar Kano. Babu gudu, babu ja da baya, za a yi zaɓe, za a ci zaɓe da yadda Allah. Jam'iyyar NNPP za ta lashe zaɓuɓɓukanta na local government 44 da kansilolinta baki ɗaya.
Ina ƙwarin gwiwa, duba da ana ganin kamar ya zuwa yanzu 'yan jam'iyyar da yawa suna ta sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC?
Sai babban ƙwarin gwiwa shine duk ɗan Kwankwasiya wanda ya zo Kwankwasiya a taimaki jam'iyya, a taimaki jihar Kano, a taimaki talakan jihar Kano, to ba zai fita daga Kwankwasiya ba. In dai kishin al'ummar jihar Kano kake yi, ka san a Kano Abba Kabir Yusuf yana zuba aiki, yana ƙoƙari, yana taimakawa talakan jihar Kano. Da haka in dai kishin al'umma
yake. Amma batun riƙe 'yan jam'iyya kuma ai ana ganin kamar akwai gazawa ta nan ɓangaren ku.
Malam, da 'yan jam'iyya da jama'ar jihar Kano suwa suka fi yawa? Za mu taimaki jama'ar jihar Kano, za mu taimaki 'yan jam'iyya. Kuma mutanen da suke tafiya gidan Barau, wannan ya ce ya koma gidan Barau, wanda ku je ku ci gaba da karɓan kayan ku, ku ci gaba da wanke su, ku ci gaba da ɗauraye su. Ina so in tabbatar maka, shinkafa ce fa suka zo suka ce za su raba, an karɓa daga hannun gwamnatin jihar Kano saboda ɓata mana suna, saboda a ba mu haushi, suka zo suna raba shinkafar. Idan da talakan da aka zo suna raban shinkafa a hanya, talaka da bai san su ba, ba su san shi ba, ya zo wucewa a hanya aka ce zo bawan Allah ga shinkafa, suka ɗauka suka bashi. Idan da shi ya zo gidan nan na rediyo ya faɗa, zan masa kyauta gwaggwaɓa. A junansu suka dinga A junansu suka dinga bayarwa.
Me babban Alhaji yake nufi?
In ba ɗan jam'iyya bane ba ma ba za su baka ba.
Anya, ina hujja?
Haba, Allah ya tona musu asiri. Ai ka rabu da Allah. Duk abin da zaka yi gaskiya, Allah zai taimake ka. Abin da zaka yi son zuciya, Allah zai nuna ka da sauri, al'umma su gane ka.
Ai wai suna ganin kamar akwai abubuwan da aka rinka zarge-zarge na ɓoye shinkafar da dai sauran tallafi ma ga misali, shi yasa.
To ba ɗan jarida bane kai? Shiga ka bincike ka je da suka yi rabon shinkafa.
Honorable Babban Alhaji Sagagi kenan, babban hadimi ga gwamnan Kano. Gwamnan da Zirkan Laini Sani Adam ya da kori ke yi masa godiya bisa gudanar da ayyukan raya ƙasa.
Mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi da kai da Abba Kabir Yusuf. Allah ya taya ku riko, Allah ya shige muku gaba. Kira ga wakilanmu da wannan aka zaba da wannan aka nada, magana ta gaskiya ba za mu fara daga kan shi sanata. Lillahi wa rasulihi, mun gode wannan sola da ka kawo, amma mutane suna cikin wani yanayi. Magana ta gaskiya, zuwa za a taimaki mutane da wanda suka dame su. Kaga wannan harkar da take faruwa, irin wannan matsaloli na harkokin lafiya da harkokin talauci da wannan yunwa da take fama da su. Shi ma wannan dan majalisar na tarayya, wato magana ta gaskiya, mun gode da wannan gyaran ido da ka zo kai, amma ba iya wannan ne aikin dan majalisa. Wallahi wa rasulihi, ya kamata kai ma ka juyo ka taimaki mutane. Kira ga Zakariya Alhassan, shi ma izo ya taimaki mutane. Magana ta gaskiya, shi ma wannan gyaran gada da yake yi, muna godiya, mun gode masa, amma dai magana ta gaskiya ya kamata a zo a taimaki mutane. Lillahi wa rasulihi, mutane suna cikin wani yanayi, ya kamata a zo a taimaki mutane. Wa'annan ma aka nada irin su shi mai ba gwamna shawara akan harkar transport, shi ma Ubangiji Allah ya saka mai da alkhairi abubuwan da yake, amma fa ya kamata shi ma ya juyo izo ya taimaki.
Mutane da shi kanshi wannan kwamishinan na zaɓe, shi ma kira ga shi, tsakani da Allah ya kamata a ce ku zo ku tubi mutane, ku juyo ku kalli mutane yalin da ake ciki ba. Mutane suna cikin wani yanayi, ya kamata ku zo ku taimake su. Babu wani rana da za ku zo ku yi in ba wannan ba, na lokacin da mutane suke wani kangi, ku cire mutane daga cikin wannan yanayin. Kuna cikin gwamnati kuma kuna cikin kusa da gwamna, kuna kusa da duk wani wanda yake da ruwa da tsaki a harkar nan. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, amma ya kamata ku juyo ku zo ku dubi mutane, ku kalli yaya yanayin da ake ciki, amma mutane suna cikin wani yanayi. Zan yi amfani da wannan dama domin na taya dan gwagwarmaya, wato Nura Wakili da Kasoyi, taya shi murna aure da zai ran Lahadi. Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya. Shi kanshi wannan yaron Lukman Alhaji Rabi'u nan Kwataya da Kwari, yayan Ma'azu mai Indomi, shi ma muna yi mishi addu'a, Ubangiji Allah ya kawo babban rabo.
Zirgar Leni Sani Adam ya da Kwari kenan, ɗan jam'iyyar NPP mai kayan daɗi. NPP da sarkin yaƙin Sanata Rufa'i Sani Hanga, matashi Mun Tari Garba Intine, ke cewa kwalliya na ci gaba da kuɗin sabulu, musamman a tagomashin rabon POS dan sanatan yayi a baya-bayan nan.
Sanatan tsakiya, Deputy Minority Chief, Sanata Rufa'i Sani Hanga, sanata ɗan binni, sanata ɗan gayu, sanata mai magana ɗaya, sanata wanda ba shi da je ka dawo, sanata wanda baya wulaƙanta mutane. Muna taya al'umman musulmi murnar wannan ranar sunan haihuwar wafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan in gode wa sanata bisa fara ba matasa POS da ya a jihar Kano. Kuma sannan a madadin sanata muna taya Salisu Usman Masu murnar samun wannan takara ta ƙaramar hukumar Fagge. Allah Ubangiji ya sa a shiga a sa'a, da mataimakinsa Nura Ali Shugaba Nura Yalo, Allah ya sa alheri, da kuma sakatarensa Ali Inuwa Tijjani mai nasara, Allah ya sa alheri. Sannan mi jan hankali da mai girma gwamna, wannan shawara ce, wannan makaranta da aka maida ta ta koma sunanta Kumbotso, ta tashi daga jami'ar Bige da aka sa, ba wani gine-gine, ba wani blok da aka ƙara, ba wani canji da aka yi, ba wasu ƙarin malamai. Mai girma gwamna, walda. Sannan mi jan hankali da mai girma gwamna kuma ga shawara, kwamishinan kuɗi Alhaji Ibrahim Jibrin Furoba shi ya gyara makarantar nan, ya kamata a sauke shi daga kwamishinan kuɗi a dawo da shi makaranta, anan yake taimakon mutane. A wannan kwamishinan fa har yau har gobe ko buredin tsautsayi bai kawo ba ƙaramar hukumar Fagge. Mutumin nan haziki ne akan harkar makaranta, sai da ya mai da FCE Bichi best awarded NCE a Najeriya. Wannan abun jin daɗi ne. Sannan mai girma gwamna, ga shawara, akwai makiya jihar Kano waɗanda suka je masallaci na ɗan zaki suka yanke bishiyoyi sama da guda 100, suka gididdiba masu bakin masallacin nan. Mai girma gwamna, ya kamata a ɗauki mataki, a yi bincike, a duba su waye suke son tsuke masallaci. Mu ba mu yarda da wannan tsarin ba. Mu fa a masallacin Fage lokacin da aka toshe ƙofar shiga, muka yi ƙoƙari muka rubuta takardu, muka matsa dan majalisar mu, duk da baya son magana, sai da ya magana aka rushe ƙofar nan. Mai girma gwamna, ya kamata a duba. Sannan mu yaba ma bisa bencina da karaba da kuma 5 kilomita da ake. Mai girma gwamna, ci gaba da aikin Allah.
Muntari Garba Intine kenan, sarkin yaƙin Sanata Rufa'i Sani Hanga, sanatan Kano ta tsakiya a zuwar majalisar dattawa. Ko da yake gaba ce da Aliyu Ibrahim Dan Hassan ya shigo da wani tasani ga wakilin su na majalisar tarayya, Honorable Dattu Kura, kamar yadda za a ji.
Tuni ga dan majalisar mai wakiltar Kura da Garin Malam da Madobi bisa ga irin alƙawuran da i a lokacin yana neman yaƙin neman zaɓe. Gashi an yi zaɓe, gashi an tafi kusan har shekara 2 mun ji shiru, kuma muna ganin kamar wasu 'yan majalisu 'yan uwansa suna yin abubuwa, suna samowa da matasa aikin yi, to shi mun ji shiru. Shin laifi muka yi masa ne ko ya abin yake, ba mu sani ba. A baya lokacin da kake yaƙin neman zaɓe, ka yi alƙawari zaka gina matasa, zaka bunƙasa a harkar ilimi, zaka samar da ruwa. Akwai alƙawari da ka yi wa al'ummar Katsinawa Dan Hassan na Taransu koma, ita ma mun ji shiru. Sannan bayan wannan kuma akwai halin da 'yan lungu suke ciki, duba da muhimmancin al'ummar lungu, Dukawa, kun sha ma danga, irin gudunmuwar da suke bayarwa a siyasance, fannin nome-nome, ba su da hanya, suna cikin wani irin mawuyacin hali wadda yake lokacin da kake yaƙin neman zaɓe ka shiga lungun ka ga halin da suke ciki, ya aka kwana game da alƙawarin da aka yi musu? Bayan wannan kuma, shin matasa irin gwagwarmayar da suka yi a lokacin ana gobe zaɓe, duk ka manta wannan abun, aka kwana ba a yi bacci ba. Yanzu ranka ya daɗe, duk wannan abubuwan ka manta kenan, duba da muhimmancin matasa da irin gudunmuwar da matasa suka bayar.
Watakila wani sai ya ce anya ba ku yi gaggawa ba, ana ganin wai kamar kwanaki ya yi empowerment.
Ai wannan duk ba shine matsala ba. Misali, mu abin da muke so a yi rabon ofa, a gina matasa, a samu musu da aiki.
Ya raba ofa ko ɗaya ba?
Eh to, akwai ofa da i bayar guda ɗaya, ni na ji daɗi, ina farin ciki, ina murna, ya bai wa iyayen mu ofa. To bayan wannan kuma wa aka ba mu? Ba wani wanda muka san.
To ga misali wani sai ya ce wai ba ku gaggawa ba, ku bari mana ku jira tun da yanzu aka fara gamsar.
Malam Abba, batu fa ake na shekara 2, kuma shi ya san irin gudunmuwar da aka bashi. Domin misali idan ka Ka ɗauko ɓangaren matasan nan, matashi ba ƙashin yawwa bane, domin bana mantawa Kwankwaso fa shi ya ɗauke ka ya baka scholarship ka je ƙasar waje kai karatu. To sannan a fannin ilimin matasa nawa ka ɗauki nauyin suka je suka yi karatu suka yi wannan tunda kai an maka?
Bai ɗauka ba?
Wa'iwa wa'iwa.
So kuke zo ya muku wannan ya biya
Mu in dai har ya zo ya gina matasa, ya samo wa matasa aikin yi, mu magana ta ƙare, ba mu da ƙorafi.
Ƙuduri da yake shigarwa majalisa fa yana kare martabar al'ummar ƙananan hukumomin Kura, Garin Malam da Madobi.
So muke yi ya dawo ya halin da al'umma suke ciki, ya gina su, ya kuma tuna da irin alƙawarin da iya cika.
Aliyu Ibrahim Dan Hassan kenan, matashi a tsakar gidan jami'ar NPP a nan Kano, wanda kuma da shine shirin Hangen Dala na wannan lokaci ke kammala. Ahmad Rabiu Jayan ya tsara kamar yadda aka ji da taimakon Abba Yakubu Dogarai. Muzammil Ibrahim ya kasai ke jagorancin wannan ɓangare. Garzali Yakubu na gabatar da ke ci a huta lafiya.